Ɗaruruwan ɗalibai kenan a ɗaya daga cikin masallatan babbar jami'ar birnin Yamai ke so buɗe baki bayan sun kai azumi a ƙarshen yini. Kusan a kowace rana ta Allah a tsawon wannan wata na azumi dai ɗaliban jami'ar waɗanda akasarinsu na cikin zaman rishi na fakewa ne da masallatan, inda wasu bayan Allah ke taimako musu da kayan abinci da na shafi sabilillahi, suna shirya musu taron shan ruwa da aka fi sani da iftar, wanda ke ba su damar yin buɗe bakin a cikin farin ciki.
Kun san muna cikin wata mai albarka, kenan cikin watan ga ya kamata mu taimakawa juna. A kullum daga mun fara azumi muna kawo musu solani, madara, solani da dabino kullum da ana buɗe baki da shi da fiya wata. Kuma rana juma'a duka muna kawo musu shanu, ana yanka ana yi abinci da shi, ba saboda wani abu, fi sabilillah ne.
Bayan shan ruwa da shayi da madara da sauran kayan sanyi, bayan kuma sun je sun yi sallah sun dawo, ɗaliban na shiga zagaye na biyu na buɗe bakin, wanda ake tanado musu abinci mai ɗan nauyi da gina jiki.
Gaskiya na ji daɗi da na gani muna tare da 'yan uwa mu duka gaba ɗaya. HDN muna tare da juna muna buɗe baki. Ya yi kyau, ya yi kyau gaskiya. Ubangiji Allah. Mun ci buru da miya da nama, mun sha madara, mun sha ji har ruwa, mun sha komi ka Allah saka da alheri kawai za mu ci.
Gaskiya mun samu taimako da dama. Na farko dai an bamu dabino da laban kenan madara. Sannan an ka kawo muna bayan mun yi sallar magariba kuma an ka kawo muna buru da miya. Haka gaskiya kowa ya samu ya buɗe baki cikin farin ciki yau.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Gashi yau mun yi buɗe baki cikin farin ciki. Gaskiya wanda za mu cewa ba mu taɓa yin buɗe baki gaskiya irin wanga ba.
A jami'a akwai mabukata kenan.
Gaskiya akwai mabukata sosai, tunda dukkanin mafi yawanci mafi aksari za ni cewa 'ya'yan talakawa ne nan wajen. Akwai wanda zai kai azumi ma wanda gaskiya ba kaso yake samun abin da zai buɗe baki da shi.
Daura da taron buɗe baki na iftar a wuraren taruwar jama'a a cikin gari, a cikin gidaje ma magidanta kan shirya nasu buɗe bakin su da iyalinsu, inda suke tanado kayan buɗe baki gwargwadon ƙarfin aljihunsu da kuma nau'o'in abincin da suka fi sha'awa.
Lokacin da za a shan ruwa abin alfahari ne, wata murna ce gaba ɗaya take sabkowa, tunda mutum ya wuni yana ibada, ga ƙishirwa, ga gajiya, kuma daga wurin aiki ake, da an zo Allah Allah ake lokacin shan ruwa yayi. In aka yi azumi da an zo shan ruwa ana marmarin abubuwa da yawa, duk abin da aka gani bisa hanya sai an sayo shi. Shi yasa kaga na samu na sayo ayaba, dan ita kuma ga wannan abarba, nan ga malo, kuma ga kankana. Shi kuma dabino wannan dama wajibi ne, wannan sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma akwai kunu, ni kaman yawanci duk kunun kanwa nake sha, tunda shi kunun kanwa kowace shekara ina shan shi ina samun lafiyar ciki.
Bayan a tsawon yini mazaje sun yi sha ɗawainiya a waje domin tanado kayan buɗe baki, a cikin gida komin rintsi mata ba sa yin ƙasa a gwiwa wajen sarrafa kayan domin faranta ran iyali baki ɗaya.
Alhamdulillah, an gode ma Allah. Duk da zahin da ke da kwai, Allah Ubangiji yana ba mu iko haka nan. Amma dai abin sai dai a ce alhamdulillah, da yake dai shi ma ibada ce, amma gaskiya akwai wahala. To yanzu da an ƙare ciye-ciyen wanga kayan ɗanye, kayan marmari, kuma da yarda Allah yanzu sai a koma a samu abinci, kayan da aka daddafa kuma ana ɗan samu haka nan su wani nama haka nan a da ƙarawa da su haka.
Magidanta a unguwanni da dama na tallafawa almajirai da sauran marasa galihu a bakin masallatai a lokacin shan ruwa da kwaɗayin samun lada da kuma alherin da ke a cikin wannan wata na azumin Ramadan da ke zama ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Islama.